Salatu wassalam. Abu na gaba da zan magana muhimmi ne ƙwarai akan abin da ya shafi bara, shine maganan makarantun allo da alaƙar makarantun allo da bara. Ya kamata na farko a sani cewa ba fa ba wani alaƙa tsakanin karatun Alƙur'ani da bara. A'a, bara daban, karatun Alƙur'ani daban. Dan zaka iya karatun Alƙur'ani ba sai kayi bara ba, kuma zaka iya yin bara baka karatun Alƙur'ani. Wannan waƙi ya tabbatar. Yanzu da zaka je inda ake yawo a gidajen mai ana roƙo, inda zaka tare almajiran nan mabarata guda 100, to zaka iske 80 ko 90 da wani abu ba ɗaliban makarantar allo bane, ba ɗaliban karatun Alƙur'ani bane. Ashe ana iya yin bara ko ba a karatun allo. Ashe kuma ana iya yin karatun Alƙur'ani ko ba a bara, kamar yadda zaka iske yanzu islamiyyu mu da yawa suna haddatar da yara Alƙur'ani kuma ba sa bara. Don haka ashe zaka gane tsakanin bara da karatun allo wani abu ne daban-daban. Illa iyaka ba za a rasa ɗaya ko biyu da za su ɗauko 'ya'yansu su zo su kai birni su ba abinci, ba tanadin wurin zama, ba tanadin lafiya, ba tanadin sutura, su ce wai sun kawo su ne don su koyi Alƙur'ani, kuma wai su yi zaton lada suke samu a wurin Allah. Wallahi ba sa samun lada, wallahi kuskure ne. Ba yadda za ka haifi ɗa yaro shekara 7, shekara 8, shekara 10, ka ɗauko shi, wanda ciyar da shi da shayar da shi da tufatar da shi da bashi sutura wajibinka ne, Allah ya ɗora maka. Amma ka ɗauko shi ka tafi ka kai shi makarantar Alƙur'ani, ka danƙawa malami, baka bashi ₦10 ta abincin shi ba, baka bashi, baka baiwa. Yanzu misali, akwai wani malami daga cikin malaman garinmu a Koza, yana zaune a wani gari, ba sai na faɗi sunan garin ba saboda kar ya zama na alamta shi sosai an gane da wa nake magana. Amma garin da yake babban gari ne, wanda a babban garin nan ba wata wadata gare shi da ya mallaki gidaje ba. Don haka duk in aka tattaro aka zo aka ce an kawo masa ɗaliban Alkur'ani a wannan birnin, ku tuna mana ina zai kai 'ya'yan nan su kwana? Bakin titi zai kai su kwana? A riƙa cewa kuma yana tara almajirai na kaiwa bakin titi, 'yan daba su kashe? Dole ne ma musu gurin kwanciya. Ba mutum ɗaya da yake bashi yaro sai ya ce masa, to kuma ga kuɗi a haɗa a biya wa almajiri wurin kwana, a kama masa haya, babu. Da ya ga matsin ya yi yawa, yanayin rayuwa da yana amsa a haka, yara sun yawa, ga kuma yadda rayuwa take yi zama, sai ya nemi duk iyayen 'ya'ya yanzu wanda zai ba da ɗan shi, to akwai wani percentage na kuɗi da zai bayar wanda za a riƙa haɗawa don a kama wannan yaran hayar gidan da za su iya zama. Sai wasu suka koma suna cewa malam ya koma neman kuɗi. Ka ji rashin wayewa. To ya kuke so malam ya yi? In kun ce abinci, ya ƙyale muku yaran ku su tafi su je su bara, to wurin kwanan ba ya ƙyale su je su kwana bakin titi da damana da sanyi? Ba ku kai musu shimfiɗa ba, ba ku kai musu bargo ba, ba ku kai musu abin rufa ba, haka za ku? Subhanaka ya azim. Dan haka wallahi tallahi, duk wanda zai ɗauko ɗan shi ya kawo makarantar allo a irin wannan rayuwar ba tare da ya yi providing, ya tanadi abincin yaron ba, da inda yaron zai kwana, da abin da za a kula da lafiyar yaron yan ba, wallahi ko ya samu ladar karantar da ɗan shi Alkur'ani, to ya samu zunubin cutar da wannan ɗan. So da haka dole ne a kya. Kuma abu da zaka ga wani abu na takaici na biyu, zaka iske yaran in dai sun fara tasawa, sun fara wayo, da zarar lokacin damana ya faɗi, sai kaga iyaye suna janye 'ya'yansu, suna mai da su ƙauye, yara su je kuma su wa iyayensu noma, a tara abincin da ba da su za a ci ba. Ana gama gyara abinci aka kai rumbu, kuma sai a sake koro su a ce ku je karatun allo. Kaga ashe wannan baban yaron shi ma ƙarya yake, ba karatun allo turo dan shi ba, kawai ya turo shi ne don ya rage kanshi pressure ta ciyarwa kawai. A in haka ne, da damana ba a karatun allon, me yasa ka an so shi daga da damana? Wai dan lokacin amfanin shi yayi. Amma yanzu da zai ci moriya ka baka yadda ba, sai ka fake da ƙarya ka ce ka tura shi karatun allo. To wannan kuskure ne. Ya kamata iyaye su tsaya su kula haƙƙin ƴaƴa. Kuma wai shin Alƙur'ani ne baya da gata? Dan nan naka da makarantar boko zaka kai shi, baka isa ka kai shi ba tare da kai provision abincin shi ba, ba tare da ka biya registration ba. Malaman nan na Qur'ani musamman, yana yawan faɗa daga waɗanda ake kawo ƴaƴa daga ƙauye, ƙila masu mutunci daga iyayen su ne wanda in sun yi noma da damana su ba malam da ne, shikenan tsakanin su sai baɗi. Wani ma kuma ya ma hana shi dama, ba registration, malam ya yarda zai karantar kyauta, amma wai a haka ba za ka iya ba ɗanka abinci ko wurin kwana ba. So wannan ma dole ne abin da ya kamata a tsaya a kalla, ba hanyoyi ba ne. In a da wannan tsarin ya yi aiki saboda a lokacin wadatar abinci Ba wahala sosai, almajiri kafin ya yi bara a gida ma ya riga ya ƙoshi. Ta wace hanya? Ta a da kowane magidanta za ka ga suna da wata daba da suke haɗuwa su ci abinci, wata multaka, wata mahaɗa, wannan ya kawo na gidan shi, wannan ya kawo na gidan shi. Kuma da an aja abincin gidan Tanko an fara ci, da an kai wani gaba za a ce a aji, saboda an san akwai almajiri a gefe. A kawo na gidan Jatau an fara ci, da an kai wata gaba za a ajiye almajiri. Don haka su almajirin damar da sun zo za su tsaya gefen wannan multaka din, wannan mahaɗar ta cin abinci. A wannan mahaɗar ɗaya, biyu, uku sun kushi, kafin su je ƙofar gida su ce sadaka da wahala, ɗaiɗaiku su ne. Yanzu fa kowa ya shiga gida, a gida ke cin abinci. Kuma ka tuna kai yanzu da ka kai ɗanka makarantar allo ba ka kai masa abinci ba, ka tuna yau ɗin nan da kake zaune a gidanka, an zuba abincinka, an zuba na matarka, an zuba na 'ya'yanka, almajiri zai yi bara, ga abinci gaban ku duka, sai ku ce masa haƙuri. Dan wani ne ku ce haƙuri ko? Kai kuma saboda rashin tunani kana tunanin naka duk inda ya je ce sadaka za a ce zo an shi. Yadda ka hana su ma waɗancan nagarin da ka tura ɗanka su ma hanawan suke yi. To ya ɗanka zai yi? Da haka wajibi ne al'umma a kula da kyau, a san cewa musulunci bai yadda da wannan kaskancin da ake jefa al'umma na barace-barace ba. Dole ne sai an tsaya an sake. Ni ina kira ga dukkan malaman makarantun allo, ku yi wani tsari. Duk wanda ya kawo muku ɗa karatu za ku karantar da shi Alƙur'ani, to ku sanar masa Alƙur'ani fa yana da girman da ya fi na karatun boko. To ka tuna masa yanzu wannan ɗan naka da wata secondary school sai ka kai shi ko wata primary school ta gwamnati boarding, kawai haka nan zaka riko shi kawo headmaster ka ce, "Headmaster, ga ɗana na kawo," ko ka juya ka tafi? Ko haka zaka riko shi kawo principal ka juya ka tafi? Haka zaka yi a boko? Zai ce maka ba haka ba. To me zaka yi? Zan yi providing abincin shi da sauran wasu registrations ɗin shi, duk wasu fees da abin da ya shafi biyace biyace zan biya in tafi. To me yasa ba za ka biya masa a Ƙur'anin ba? Saboda bokon ya fi Ƙur'anin ne? Dan haka sai ka gaya masa yadda in ka kai wa principal ɗanka sai ka kula da haƙoƙin shi, ni ma ba zan ansa ba sai ka kula da haƙoƙin shi. A masa lissafin abinci ya biya, a masa lissafin kuɗin gurin kwana ya biya, sannan a sanya shi ya je ya haɗa baki ko ya je ya cike wani takarda a wani clinic mafi kusa da in ɗan shi ya samu rashin lafiya zai je ya anshi magani a wa uban bill a biya. In ba haka ba, to ka ce masa ba za ka anshi ɗan shi ba, ya koma a unguwarsu akwai islamiyya, kuma ƙur'anin nan na islamiyya shi ne dai ƙur'anin da muke koya a allo. Ko da jauda da nagarta da methodology na koyarwa yana da bambanci, amma dai shi ɗin ne, ba Attaura bace ake koyarwa a islamiyya. Ka bar shi ya tafi islamiyya, ya je sanya ɗan shi a islamiyya. So waɗannan abubuwa su ne abubuwan da muke kira wa al'umma.